Bayan an yi wannan muƙabala, sai ga wani malami ko wani limami daga cikin limaman Abuja, limaman Central Mosque na Abuja, ya shahara da duk lokacin da malamai na sunna suka yi wani bayani da ya shafi sunna sai ya yi bita da kulle, sai ya fito ya yi suka a wani abu. Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili ko a ɓoye ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba a kare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi.
Wajibi ne malamai da da'iya da masu wa'azi a wannan lokacin su sanya tsoron Allah a cikin maganganunsu da mu'amalolinsu, hatta ga wanda ya saba da su a fahimta. Mun sani ya bayyana mana a wannan zamanin, a wannan ƙasa tamu, cewa akwai waɗansu cikin da'iya, cikin masu wa'azi, masu kira, cewa babban abin da suka fi muhimmantawa shine kiyaye ɗa'ifarsu, kiyaye ɗa'ifiya, wato kiyaye ɓangaranci da ƙungiyanci. Saboda me? Saboda sun sha mummunar gubar ƙungiyanci da mummunar guban saɓani. Za su iya yin kowane irin mummunan lafazi da mummunan magana akan kowane ne matuƙar ya saba da mu'amalansu. Suna kiran kansu cewa su kaɗai 'yan jama'an nan su ne ahalus sunna, duk wanda ya saba da su ba ɗan sunna ba ne.
Ɗaya daga cikin shehunanmu, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa idan kana cikin tafiya sai yara suka watsa maka ƙazanta, ba za ka juya ka ɗibi ƙazanta ka watsa masu ba, saboda yara ne ko mahaukata ne. Amma mafi ƙarancin abin da za ka yi in kana da hankali, za ka wanke ƙazantan a jikinka. Ƙazafi da ƙirƙiran magana a jingina wa mutane, wannan da'abi ne na ƙananan mutane. Kuma idan kana tafiya a rayuwa, kana aiki, ba abin da ba za ka ji ba. Na farkon shine su fito da abin da suka ce suna da shi ɗin, su fito da shi, su nuna wa duniya.
Idan tuhuman nan misali ta zama gaskiya, kaga magana ta limancin masallaci ya limanci musulmi bata taso ba. Kaga ashe kenan wannan tuhumar yadda mutane suke fuskantar ta, suke ganin kaman wai abu ne da ya shafi profesa, ba haka ba ne ba. Ai magana ce ta audios kace kana da su. Don haka ka fito da su, idan sun inganta wannan audios abin da kake tuhuma, shikenan mu sauka. Idan mun sauka sai mu sauka daga bin profesa, shi ma mu bashi. Idan kuma ƙarya kake yi, ka fito ka ce kawai kayi mishi ƙage ne, ko kayi kuskure, ko kayi kaza. Wallahi abin da ɗan uwa Malam Ashur ya faɗa abin sha'awa, yau shi profesa ya faɗa, ya faɗi cewa abu uku ne dama za a yi. Na farko, ya fito da audios ɗin nan. In ba haka ba, na biyu, ya fito da dukkan, wallahi Allah ya saka profesa da alheri, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi tsawon kwana, ya ƙara mishi yawan makiya, ya kare shi daga sharrunsu. Ya kare shi daga sharrunsu. Wato sai caye na biyu, duk wani nau'i na hanzari da kowane iri ne a fito a yi, in ma mubashir wa in ma gairu mubashir. Wato in ma a fito a ce abin nan mubashir, ka ce kawai kage kai, wallahi babu abin nan na audio, a yi haƙuri, ɗaya kenan. Kaga wannan yana da nauyi. Amma wanda yake mutumin Allah zai iya fitowa kai tsaye idan ya san a gobe kiyama zai tsaya gaban Allah ya amsa tuhuma, kamar yadda muka yi rantsuwa, sai da na rantse na ce in bai abu zai amsa tuhuma gaban Allah, dan mun san ƙarya ne babu. Sai ce in ma a fito a ce ƙage aka yi, ƙage aka yi, an janye wannan, a yi haƙuri. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a cikin na biyun da wannan yake, ya ce wa'in ma a ce wa'anda suka kawo labarin, labari ne aka kawo, ba mu tsaya mun tantance ba, muka fito muka faɗa. Kaga an sassauta kenan. Labari ne aka kawo, Ba mu tsaya mun tantancewa, amma dama mun sani kafabil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Mutum ya isa lamba ɗaya ƙarya duk abin da ya ji ya zantar. To kaga dai an sako daga wancan matakin na cewa ƙage ne professor ya bayar, sai ya ce kai wa'in ma dai da dukkan nau'in ba da hanzari a fito a ba da hanzari. Kaga wannan yake tabbatar da cewa wancan bidiyo da Abdallah Gadon Kai ya saki wanda na ce ya yi kama da wasan kwaikwayo, Profesa yana kan wannan magana. Bayan haka Prof ya ce duk wayar da ya akan al'amarin, duk wayar da ya akan al'amarin za a ciro ta. Za a ciro ta wannan wayar, za a saka ta za a fito da ita kowa ya ji. Wayoyinsa ya yi wa kamfanonin waya, ya ce gaba ɗaya da mutum biyu ya yi waya. Na farko babban malami ne, na biyu kuma babban ɗan kasuwa ne. To ya yi wa kamfanonin layi magana kai tsaye ma ya nemi izinin mutum ɗaya har ya amince mishi an fara aikin. Za a fito da wayoyin da ya yi a kan ƙadiyan. Sannan zai nemi izinin wancan shi ma ya ba da izini a fito da wayoyin, kuma za a yi mai mana bishara cewa zai turo mana da su, zai turo duniya a saki wa duniya kowa ya ji. Saboda haka shi kuma Abdallah Gadon Kai sai ya fito da nashi wayoyin da aka tura mishi. Idan ba haka ba to za a ya fito ya ba da hanzari ya ce ya yi ƙage ne ko kuma an ba shi labarin ne ba daidai ba. Idan ba haka ba to za a tafi kotu. Za a je kotu, in an je kotu to kuma sai ya fito da alƙalai su dan ya zama isna ga na gaba, kuma dan al'ummar musulmi su san wa suke bi. Kaga idan ta tabbata ƙarya yake ƙage yake, kaga bai halatta a ci gaba da karɓar addini a gurin shi ba. Wannan shi ma kamata ya bi layin su ɗan tamore, a tafi gidan ɗan kande kawai, a tafi can birsin a je a gyara hali a nan, ko ƙaƙa dai a zauna a samu gyaran hali. Sannan amma batun limanci wannan bai cancance shi ba, yana zama ya mutane ƙage ya ɓata su.
Abu na biyu, wato wasu abubuwa ba su kai a kula su ba, ba su kai a kula su ba. To amma bai kamata karka ɗauka kai kaɗai ne ka fahimci daidai, mutane ba su fahimta ba. Mutane da yawa wasu abubuwa suna faruwa, mutane da yawa suna gaya mun dole fa mu yi magana, dole a yi magana. To ban so in mai da su su ba su da wayo, ni ne mai wayo, ko su ba su sani ba, ni ne na sani. A tsari na farko dai, ba na son kare kai, don baya cikin abin da ya kamata. Wato in ka sa kana da aiki a gaba, mutane za su yi ta. Amma ɗaya daga cikin shehunanmu, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa idan kana cikin tafiya sai yara suka watsa maka ƙazanta, ba za ka juya ka ɗibi ƙazanta ka watsa masu ba, saboda yara ne ko mahaukata ne. Amma mafi ƙarancin abin da za ka yi in kana da hankali, za ka wanke ƙazantan a jikinka. Ka ci gaba da tafiya da ƙazanta don yara ne suka watsa, to shi kuma ba aikin mai hankali ba ne, kai ma ka zama irinsu. Mafi ƙarancin abu ka wanke wannan ƙazantan. A ƙazafi da ƙirƙiran magana a jingina wa mutane, wannan da'abi ne na ƙananan mutane. Kuma idan kana tafiya a rayuwa, kana aiki, ba abin da ba za ka ji ba. Shehunmu yana cewa abin da kaɗai ba a yi masa, sharrin kaɗai da bai ji an masa ba, bai ji a kunninsa an faɗi a kansa ba, shine a ce yana da ciki, yana da juna biyu. Saboda shi namiji ne, ya san wannan sharrin, su ma masu yi sun san ko sun yi ba wanda zai yadda. A wancan lokacin, kila yanzu da ilimin zamani ya ci gaba, ake mai da maza mata su ɗauki ciki ɗin, kila da irin wannan lokacin da ne da ya zo da kila an masa irin wannan, Allah ya kare mu. So haka in kana rayu ba abin da ba za ka ji ba a kanka da kan wasu daga cikin bayan Allah. A wasu suna yada wasu labarai, suna ɗaukan hotuna na suna sawa tare da labaran, wanda labaran ba su da alaƙa da hoton. Kila suna haka da niyan ɓatanci ne, kila suna haka da niyan su tara wa kansu mabiya ne, wato masu bin post ɗinsu, masu karanta abin da suka rubuta.
Kila suna haka don suna ganin wannan zai zama dalilin fitinan wasu a cikin addininsu. Watan kila wannan ya sa wasu masu raunin imani a cikin musulmai a zatansu su sami fitina a cikin addininsu. To ko meye niyyansu dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya san su, ya san niyyansu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsu da abin da ya dace da laifinsu. Akwai abin da ma ba buƙatan watan raddi ko tsayawa cewa wallahi ba haka ba ne, ba buƙata. Amma dai muhimmin abu shine ko menene niyyan masu yi, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san su, shi ya san menene niyyan su, kuma muna roƙon Allah ya maganin su gwargwadon niyyan nasu. Inda dan tani ne, wannan bai kai abin da zan waiwaya ba, bai kai ba. Amma kamar yadda na faɗa, manya da dama suna ta magana cewa a yi magana, kar a bari a yi magana. To ina fatan wannan maganar nawa ya wadatar. A sannan kuma ina tsoron wannan ya zama dalilin da za a fitini wani komin ƙanƙantansa a cikin addininsa. Watan ya zama wani dalili da za a wannan zai zama fitina ga wani musulmi, ko wane ne shi, sawa'un fitinan ta hanyar ƙiyayya ga bari ne, watan zagin wanda yake innocent, Allah ya kama shi da wannan laifin, ko a'a na hanyar raunana masa imaninsa ne, shine mafi muni. Allah Ubangiji ya kare mu. To dalilin waɗannan kila babu laifi a yi magana, amma in ba don haka ba, irin waɗannan abubuwan suna cikin abin da bai kamata ma a waiwaye su ba kwata-kwata idan an gansu ko an ji su, musamman su kansu wanda suka yi makircin ba su ambaci sunan mutum ko sun nuna iyaka dai suna kirkiran wani hoto da suke zaton hoton idan suka sa shi zai jawo masu, zai jawo attention, zai tara masu traffic a ganinsu.
Wasu sun yi amfani da wannan daman sun yi maganganu masu nauyi wanda yan uwa ko da ma yan uwa ba su ce ba, ni ma din ra'ayi na kenan, cewa lallai wanda suka yi wannan maganganun dole ɗayan abu biyu, babu na uku. Na ukun shine a bar su da Allah kuma a je wajen shari'a. Duk za a biyun tare, shine na ukun. Majmu'ul isnaini huwa thalithu. Na farkon shine su fito da abin da suka ce suna da shi ɗin, su fito da shi, su nuna wa duniya. Idan ba haka ba, to su janya maganan, su ce kuskure suka yi, mantuwa suka yi, sahau ne ya kama su, ba su labari aka yi ba, su ɗauka, sun ɗauka gaskiya ne wanda ya faɗa masu. Duk abin da za su faɗa dai na uzuri, su ba da uzuri, su janya magana da suka yi ɗin. Idan ba ɗayan wannan, to an bar su da Allah a tsakanin wannan bawa da Allah, kuma masu haƙƙi za su tafi kotu. Abin da ya sa aka ce an bari da Allah shine ba dole in an je kotu kila zai dinga ɗaukan lokaci, kila za a shekara, shekara ɗaya, biyu, kila, Allahu alam. Kuma mu ba san mu ba ne mu tsaya a kotu tare da kowa a duniya, kotun ɗan adam, wallahi ba abin da muke so ba ne. Amma da yake ya shafi addinin al'umma, ya shafi al'umma, ya wuce matsalan mutum ɗaya, matsala ce ta al'umma. To watan na ce matsala ta al'umma, watan wa za mu yadda da shi mu karɓi addininmu daga wajensa? Idan yana fitowa yana ce mana a yaƙi waɗannan mutane misali, ko yana faɗa da su, amma yana komawa ta baya yana ba su kariya, to wannan ba za mu karɓi addininmu a wajensa ba, kha'ini ne. Ko idan zai tsaya ya ce mana wallahi tallahi ya yi kaza kaza kaza, ina da hujja, ina da shi, yana wajena, kuma ya ƙi fitowa da shi, to wannan ba za mu karɓi addinin mu a wajensa ba. Ko matsala ce ta ba matsalan ƙungiya ba ne yanda wasu ke maidawa, 'yan ƙungiya kaza da 'yan ƙungiya kaza, wallahi ba su da alaƙa da wannan. Matsala ce dan waɗannan abubuwan da suka faru sun ƙara fahimtar da mu cewan shi gaskiya yana nan tare da mutane a ko'ina. Za a sami mai gaskiya cikin kowace jama'a, za a sami mara gaskiya cikin kowace jama'a. Don haka maganar da muke faɗa na muke yawan faɗi na alfirkatun najiya, cewa ba wata ƙungiya ce mai rijista, mai adireshi ko mai alamun membobi iri kaza ba, jama'a ne cikin kowace tsawa'if na musulunci suna nan wanda suke neman gaskiya duk inda take su yi riko da ita.
Su ne wannan alfirqatun najiyar. To wannan kwanakin nan mun ƙara fahimtar wannan. Yadda za a ga kamar abubuwa da yawa na saɓani da abubuwa musamman a social media suna faruwa, amma a haƙiƙa a ƙarƙashin ƙasa kuma suna ƙarfafan komawan haɗuwan al'umma ne akan abin da shine daidai. Domin gaskiyan magana, da yawa daga malamai, don in adalci, da yawa daga malamai wanda suke tare da mai wancan magana a fahimta ɗaya, da yawa daga cikinsu, da yawa daga manyan malamai sun kira ni a waya, wasunsu sun yi magana na ya iso gare ni na barrantansu daga irin wannan aikin, na barrantansu da damuwansu. Saboda haka ma'ana suna tare da gaskiya inda suka same ta, ba don suna tare da ni ba a fahimta ta. Akwai wanda ya gaya min a cikinsu, duk da bambanci na da kai a cikin fahimta, amma gaskiya sunanta gaskiya. Da saboda haka lallai za mu yi wannan. Sannan ƙarin abin da za mu yi har yanzu, mun nemi kafofin sadarwa su mana retrieving, don an ce an yi maganganu na ko wayata kuma sanannu ne. To wayoyin nawa za su yi mana retrieving duk wayoyin da na yi a cikin wannan matsalar duka, kuma za mu yaɗa wa duniya. Za mu yaɗa wa duniya, za su fito mana da su, kuma za mu yaɗa da yaddan waɗanda ne wayan da su. Ɗaya daga ciki har na nemi izinin shi, dan ni da mutum biyu kaɗai na waya, nake waya. Ɗaya wani jagoran addini ne, ɗaya wani ɗan kasuwa ne. To ɗaya har na riga na nemi izininsa, da haka an riga an fara aikin retrieving ɗin, fitowa da shi daga kafan sadarwa ɗin. Za a fito da magana da muka yi ɗin, kuma za a bar wa duniya, za a sakin wa duniya dukansu maganganun da na yi a kan wannan. Ba babin kare kai ba ne wannan, kamar yadda na ce, babin al'umma ta sanwa za ta ɗauki addininta. Matsala ce hassasa ƙwarai. Ina ganin wannan kujeran ba ta cancanci wanda zai wannan abin, to bai cancanci wannan kujeran ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim.